Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun
Ali Abbas, littafi na takwas. Masaurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na bakwai mun dakata ne a daidai inda sun fi minti 5 yana jiran ya ji ta gaida shi, amma sam ko gizau ba ta yi ba. Jinjina kansa ya domin ya gano ɗan adam yana da wuyar gane hali sosai. Bai tsammaci cewar akwai sanda Manga za ta sauya har haka ba. Gyara zaman shi yayi, sannan ya ce, "Allah sarki, wannan kenan." Anan muka dakata, to kuma daura don jin yadda za ta kaya. Amma kafin nan, ina mai baku haƙuri akan korafe-korafen ku da na fara ji kuna yi, 'yan YouTube, ba wai 'yan group ina ba. Na ji kuna cewa bana sake muku littafin akan lokaci. I'm sorry, ina mai baku haƙuri. Amma fa ni din ma ina da nawa korafin. Korafin ko ba komai ba ne, ya ka likes da comment, waɗannan abu biyun kawai. In dai har ina kallo kuna yawaita comment akan littafin, to me zai hana na muku shi da wuri? Ba ku yi comment ba, ba ku yi like ba, ta ya za a yi na san cewa labari na muku daɗin da har kuna bukatansa da gaggawa na yi sauri na tura muku? Ai kun ga ba zan sani ba. Amma ina ganin like da comment sosai, ai ba shiri sai dai ku gana an tayo muku shi. Dan koma me nake, na san bari zan yi na je na karanta, tun daga shi ana nema, ana buƙata, dole na yi. To amma ban ga alamun ana buƙata ko ana so ba. Kai, na san wata za ta ce wannan kan bai da matsala ne, sai wani like da comment, like da comment nan ne. Abin fa ya zama dole ne, shi isa. Ba zan fa gushe ba kuma ina jira da fatan kowa ya yi. Idan kun yi, to kuma daura. Amma gaskiya idan ba ku yi like da comment nan ba, a dakata a nan. Ku jira ni kawai sai duk wacce ta gama ta yi, sai mu daura da ita. Wanda ba ta yi ba kan za mu dakata da ita a nan. Kun yi? To kuma je zuwa kawai. Yan group ɗina kuma, kai, wasu mutane na ji suna da tambaya na. Na ji a littafin ka mafi yawa ka ce yan group naka, yan group naka, ban gane group group naka ba. Wasu suna kamar ya mazance ne, suna tambaya na wani group nake da shi, yaya kuma yanayin group ɗin yake. Wasu ba su sani ba. To group dai da nake yawaita magana a kai ba kowane group ba ne face group ɗina na WhatsApp, wanda na buɗe saboda rage wa wasu matan wahala. Saboda kina gidanki ba kya samun littafi akai-akai, especially matan aure, ba koyaushe za ki samu dama a ce gashi kin fita kin je kin tura littattafai a gujin masu tura littattafan ba. Wata ta samu littafi rabi, bata samu karashinsa ba, kuma tana buƙata, ba halin samu sai ta fita. Mazaje kuma ba kowa ke cika son matarsa ta fita ba. In ta ce za ta aika kuma, ba lalle a turo mata abin da take buƙata ba. To shine sai na ga hanya mafi sauƙi, mai laifin na buɗe group kawai saboda ragewa wasu matan zirga-zirgar zuwa kasuwa nema. Ba su da tabbacin cewa littafi ya fita ko bai fita ba. Haka da su iya bi kafa su je kasuwa ko wani waje dai da ake turawa mutum, mace ta biya kuɗin mashin ta je waye waye, jigila jigila, to da sauransu. Yau kin je kin samu rabi, gobe kin je kin samu rabi. Sai na ga to ya kamata kawai a buɗe group na WhatsApp da a koda yaushe duk mai buƙata zaki samu sabon littafi. Ana yi zaki samu littafi a saukake a gidanki, a ɗakinki, kina kwancenki ko kina zaune ne ko ma me kike yi, za ki iya saurara, baki da matsala. Kuɗin registration na group ɗin 500 ne, duk kuma ƙarshen wata ana biyan 1000, 1000 ake biya duk ƙarshen wata kuɗin rijistan shiga 500. Duk wacce kuwa take bukatan shiga group ɗin takan iya tuntuɓa ta ta wannan layin 070 66 67 48 34, wato 07066674834. Lamban ɗan Salman naku kenan, da mai bukatan shiga group ko magana da shi zai same sa ta layin nan direct. To kuma ɗaura kawai a cikin labarin namu don jin yadda za ta kaya. Za su ce yau kan wannan ji yake da masifa ne, akwai masifan da zan yi yanzu nan. Za ku ce kuma na cika ku da surutu maimakon na shige labari. Hakuri za ku yi. Wasu matan suna ɗaukaka novel fiye da ibada. Matsalan da ake samu kenan babba a.
Abin da kullum sai mun yi magana a kai, yana kuma matuƙar ci mana tuwo a kwarya. Ibada su kutum a ce wai mace ta gagara yi saboda wai tana zaune tana jin littafi. To me kika yi kenan? Mu da muke ɗauka gyara muke, a sai ɓarna ne? Ai bai kamata ba, bai kamata muna tafka kuna warware mana ba. Wata koda abinci ta ɗaura, amma in dai har ta zauna tana sauraron novel, to wallahi ko tashi za ta ci ita ba za ta iya ba, ko tashi ba za ta soyi ba. To me amfanin shi? Littafin ki zaki ki sa stop, minti kaɗan zaki je ki gama abin da zaki ki dawo. Idan ko sallah ne, lokaci na yi, ki tashi ki yi sallan ki. Idan kika sa stop, a inda kika bari nan zaki same sa, ba gudu zai yi ya barki ba, ba kuma wucewa za a yi a barki ba. Abin nan a hannun keke ke zaki juya shi yadda kika ga dama, ki baya ki gaba, wannan duk damuwar ki ne. Zaki iya sa stop, minti nawa zaki je ki yi ibadan ki ki dawo. Idan ma girki ne, minti nawa kina girkin ki ma zaki iya, amma a dinga kula da girkin. Amma wasu matan ina, kwata kwata babu. Wasu ko kuma mazajen su na korafi, ka zo gida matanka ta zo ana ɗan lallaba ka, ai waye waye, ina an tsaya an sa littafi a gaba, ko magana kake za ka yi matanka hira ma ba za ta tsaya ta saurare ka ba. Ka tambaye ta me take ji, wai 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 littafi, sai ka ce wani Kabiru Gombe ko Sheikh Jafar take ji. Ikon Allah, ai wannan ai bayi ba ne, littafi ne fa, littafi ne fa. Habba dan Allah, bai kamata ku rinka mana haka ba. Ban kita cewa akwai hanyoyi da ake samun gyara ta littafi ba, amma gaskiya yanzu wasu mutanen sun juya abin ya koma kaman barna ne ba gyara ba. Alhali kuma wallahi mu muna yi ne saboda gyaran. Wasu matan idan ba su san yadda za su tattali mazajensu ba, na tabbata idan kin ji littafin nan zaki san yadda zaki ke ma ki tattali mijinki. Especially aka zo kan mata mugaye. Kin musguna wa kishiyarki, yaya ƙarshen ki gobe za ta kaya baki sani ba. Kin musguna wa dan kishiya, ƙarshen ki baki san yaya zai ba. Ke idan kika mutu, ƴaƴan naki fa? Ko ba mutuwa ne? Akwai mutuwa. A bar ma zancen mutuwa, akwai shika. Miji zai ce ba za ki tafi da 'ya'yansa ba, haka za ki bar su. Kin san uwar da za ta zo ta riƙe musu, za ta riƙe miki 'ya'ya ne? Ai baki san uwar da za ta zo ta riƙe miki 'ya'ya ba. In wulakantawa kike yi, a littafin nan akwai wadda zaki ji. Na san dai ba dai a ce mace dai ta ce ta ji littafi ba, a littafi ɗaya dai ranka ta kafta ce bata karu da kowane abu ko kwalli ɗaya ba. Wallahi sai dai mace ta yi maganan nan kawai ta ce dai bata karu da abu ko ɗaya a cikin littafi ba. Magana take yi kawai dai ta so kanta, ko kuma dai ta ɗebi na banzan ta watsar da wanda ake buƙata ta yi amfani da shi. Shi kuma na ɗan banzan da ake ɗan sassawa a ciki, saboda idan ba an ɗan sassa wasu abubuwan ba, ku ga yanda ɗan iskan suke yi, gashi abubuwan da suke yi, ga kuma yanda ƙarshen su za ta kaya. Ke din ma idan kika ce zaki yi, ƙarshen ki ma fa ki hatsalo wancan. Yanda kika ga ƙarshen ta ya kaya, ke ma wallahi wallahi ƙarshen ki na nan zuwa. Kuma ma idan ba duniya akwai lahira. Me amfanin shi wai ibada su kutum a ce mace ta gagare yi saboda wai jin novel, wai saboda sauraron novel? Dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku taimaka muna abin nan ne don gyara ba barna ba. Wacce ta yi nagari dan kanta. Ni kan kuma wallahi duk macen da ta zauna take jin littafi na, lokacin sallah ba ta tashi ta yi ba, gaskiya Allah ya isa, wallahi ban yafe ba. Kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Sun fi minti 5 yana jiran ya ji ta gaida shi, amma sam ko gizau ba ta yi ba. Jinjina kansa yi domin ya gano ɗan adam yana da wuyar gane hali sosai. Bai tsammaci cewar akwai sanda Manga za ta sauya har haka ba. Gyara zaman sa ya ce, "Dukkanin abin da ya shiga tsakanina da ke bai zama hujjarki ta raina ni har haka ba. Wallahi zan matuƙar saba miki idan ina miki magana kina kin amsawa, ko kuma kina kin gaida ni, sabida ni ba sa'anki ba ne da zan zo in duba lafiyarki ki buɗe mun ƙofa ki juya ba tare da gaisuwa ba. Kina ji na kam ko?" Sai a wannan lokacin ta ji matuƙar kunyar halin da ta maida na rashin kunya. Kallon shi ta yi ido cikin ido. "Ka yi haƙuri, ina fatan ka tashi lafiya." A maimakon ya amsa mata sai ya miƙe. "Ni zan tafi asibiti da za a duba hudana. Dama zuwa na yi in ga yanda kika kwana da kuma me kike son ci." Dukar da kanta ta yi ta ce, "Na ƙoshi. Allah ya kiyaye." Juyawa kurum ya fita a ɗakin. Hawayen da take tarewa ne ta ji ya silalo mata. Ba ta manta Wani yammaci daga danga ya fita, ya ɗebo ya fita, ya daɗe sosai bai dawo gida ba. Lokacin tana amarya da ta soma fushi, ta ki cin abinci sosai, ya damu, ya dinga rarrashi tamkar ba gobe. Dole sai da ya sassauta fushin, dole sai da ta sassauta fushin ta ci abinci. Amma dubi yanzu, me kenan yake nufi? Yunwar ta kashe ta? Lalle ma. Kukanta ta sha mai isarta, sai da ta koshi sannan dan kanta ta yi shiru. Sai bayan la'asar ya sake dawowa ɗakin, wanda a lokacin ita gabaki ɗaya ta ji ta kara tsanarsa, sabida sam bata yi tsammanin cewar zai iya baranta da yunwa har haka ba. Gashi tana da kuɗaɗe a hannunta because, amma bata san ko ina ba, ko kallon inda yake bata yi ba. Ta ce murya can kasa, "Ina wuni, ya Ali?" Kallon ta yake har yanzu. "Lafiya kalau," ya bata amsa a taƙaice. "Me zaki ci?" ya tambaye ta. Wani irin takaicin shi ne ta ji ya turnike ta. Ta ce da shi, "Me ko zan ci? Ai na koshi, a koshe nake." Kallon ta yi sosai ya ce, "Kin yi ordering wani abinci ne daga reception?" Kallon shi tamkar za ta yi kuka ta yi, ta ce, "Sosai na yi, har ma na biya su." Murmushi ya ce, "To daga yanzu idan kin yi, ki daina ba su kuɗi, ni ne zan biya komai idan na tashi." "Mhm," kawai ta ce cikin takaici. Ni ko na ce, "Yarinya, da kin faɗi gaskiya kin taimaki kanki." "Ya jikin Antuda?" ta tambaya. "Ta ji sauƙi, amma tana can asibitin, ba za su bar ta a wurinmu ba. Sun ce ma cikinta 8 months ne, ba ma kirge da kyau. Ita ɗin ce da kafiya tun a can ta yi ultrasound taki, ashe cikin yayi nisa. Yanzu sun ce a nan wurinsu za su barta, da kamar aikin tare za su yi shi, su cire bebin kuma su yi aikin breast ɗin." Jinjina kanta ta yi, lallai kam cikin yayi girma, Allahu ya bata lafiya. Miƙewa yayi ya ce, "Zan je ɗakina, akwai abin da kike buƙata?" Dagowa ta yi ta haɗiye wasu yawun takaici tare da cura manyan idanunta cikin nashi ta ce, "Me ko zan buƙata? Ni Hafsatu Manga bana buƙatar komai sai kaɗaici." Kallon ta yi yana so ya gano ma'anar kalamanta, amma sam yanda fuskarta take a ɗazu yanzu ma haka ne. Bai gane inda kalamanta suka dosa ba. Kaɗaici kuma ma'anarta ba ta buƙatar takurawar da yake mata ne. Lallai ma. Ba tare da ya yi magana ba ya juya kawai zuwa ɗakin shi. Yana mamakin sauyawar halin Manga, sam ta zama wata kala kuma ta sauya kyawawan halayyarta, amma ya kula shi kaɗai take mawa. Ami ta yi zaman dirshan wurin boka, tana kora masa bayani akan ta ji shiru har an bar ƙasar tare da wannan yarinyar. Ihu bokan yayi ya ce, daga yaron har yarinyar babu wanda aljani ke iya zuwa wurin shi, saboda suna da tsari mai girma a jikinsu. Shi mijin ma baki ɗaya a cikin ambatan Allah yake wuni, ita kuwa ba ta rabo da azkar da addu'o'in kariya na tsare jikinta. Sannan kowannensu yana sanye da zobe har 'yar taki da baya bari wani shaidani yana iya zuwa kusa da su komai karfinsa. Saboda haka babu abin da zan iya yi a kai. Ki je ki sauya shawara da tunani kawai. Ga hanyoyi nan, idan ta dame ki, ki sanya a kashe ta kawai. Hanya da ɗaya ce da na kula za a iya bulle mana, za ta iya bulle mana, ita ce ba su taɓa saduwa da mijinta ba. Zan iya tura mata cikin iska, shi ma dan aljanin zai hura ne daga nesa. Idan an je gwajin asibiti, a can ma asibitin za su tabbatar da akwai cikin, kuma zai yi ta girma. Idan kin yarda, sai na tura mata cikin na iska, mu rikitar da komai a tsakaninsu. Kin ga daga nan ba aure sai mutuwarsa kenan. Idan auren ya mutu sai mu batar da zancen cikin, kowa ya huta. Murna sosai ta shiga yi, ta zazzage mai jakarta, ta bar wurin cike da doki da murnar abin da zai je ya dawo. Haka suka zauna a India na tsawon watanni 2. Tunda suka je, banda gaisuwa ko hira Manga da Ali ba sa yi. Abinci kuwa sai dai ta ce mai ta karɓa, amma yogurt ne take ta sha da snacks kullum. Ta mara mai sosai. An yi aiki kuwa, an ciro wa Huda fangel mai kyau sosai. Breast ɗin ma an cire ɗayan, An kashe wurin da wuta kar ciwon ya dirarwa ɗayan. Yanzu Huda ta samu lafiya sosai, ba ta da wata damuwa. Shirye-shiryen dawowa suke ta yi, ita kuwa Manga sai a wannan lokacin ta soma ciwo. Haka suka dawo gida, kullum cikin amai take da yawan kasala. Ba ta samun wadataccen bacci. Wani yammaci ta shirya zuwa sashen Ummu. Dama tun da suka dawo a ɓangaren Huda ta sauka, lokacin kwanan su 3 da dawowa daga Indiya. Tana zuwa ta saka wa Ummu kuka akan ba ta jin daɗin jikinta. Ita san ba ta yi wa Ummu kallon sirka, kallon uwa take yi mata, yanda ita ma ta ɗauke ta ɗiya. Tuni auta, to ni auta, ni ba likita ba, ba komai ba, ban san me ke damin ki ba, ko asibiti za mu je. Shagwabe fuska ta yi ta ce, barin je in gaya wa Anti Huda ta duba ni. To ko bai yi ba. Murmushi umman ta yi, ki zauna a nan, barin wa Huda waya. Ai ba kya riƙa yawo ba, bayan kin ce har jiri kike gani. Kwantar da kanta ta yi saman jikin Ummu, ta lumshe ido, tana jin ƙaunar Ummu har cikin ranta da ruhinta. Mata mai karamci da kaunarta. Kallanta sosai Huda ta yi cikin ɗagowar ƙirji, cikin dokawar ƙirji na kishi irin na mata. Bayan gwajin fitsarin da ta mata na result ya fito, bincike ya nuna yanayin al'adarta sati 2 kenan ta yi tsallake bai zo ba. Ta kalli umman ta ce, Ummu, juna biyu ne da ita na tsawon wata 1 da satuka 2. Washe baki Ummu ta yi a ranta ta ce, ashe an angwance a Indiya. Ta kalli Huda ta ce tana faɗaɗa murmushinta, lallai ma auta an gama girma. Ki je zan ga yan jiko, ki ce zan ga yan jikoki na ta wurin auta. To ki sani ba na son kishiya. Ba za ku taru ke da Hudaisa ku ta jero mun kishiyoyi ba. Mu je, miji nake so ki kawo. Kin ga yanzu mai martaba ba shi da magana sai ta Aisan. Ya ga yarinya zai ƙyale tsofuwa. Mayar da dubanta ta yi zuwa ga Huda ta ci gaba. A rubuta mata magungunan da za ta dinga samu tana sha da zai dan sauƙaƙe mata wannan wahalan, tunda juna biyu gare ta. Tun da gashi tun yanzu har ya so mu bata wahala. Ke ni wannan ko da miji ne bana yi zai daddage yake baiwa autar Ummu wahala. Ko auta sadda kanta kasa ta yi, ƙirjinta na wani irin bugun dokawa. Nan ta jijirin da take ji yana neman karuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita ce kalmar da ta furta a hankali. Huda sai yake take yi, ta ce a ranta, wato ni ina can ina ta fama da kaina, duk ciwon da nake, shi kuwa honeymoon ya je da matarsa, duk da yake ni ce na kafe akan sai na tafi da ita. Zan je na rubuta sai na baiwa abban su a Hassan ya siyo mata, sai ta zauna a nan akwai tunda ni bana zama. Murmushi ta ce, dama ba zan ba da autana ba, tana nan kusa da ni insha Allahu. Murmushi ta juya saboda ba sa wasa da Ummu. A falo ta sami Ali Abbas ta zauna kusa da shi, ya kalle ta, kin jima da yawa, wani abin ne? Murmushi ta ce, ka san halin Ummu in dai akan sha'anin Manga ne, duk ta tashi hankalinta, amma ni sam ba zan gaya maka komai ba sai ka bani goro. Murmushi yayi ce yana kallanta, zan bayar mana, sanar da ni menene. Wani abin farin ciki ne ya same mu. Murmushi ta yi ita ma ta ce, Manga ce da ciki na wata 1 da sati 2. Kaga har strip ɗin ma na PT na zo maka da shi. Ka ce angon cewa kai daga India. Wani kallo ya wurga mata wanda ta kasa fassara ma'anarsa, ya ce cikin mamaki, ciki kuma Manga, kamar yaya? Murmushi ta yi ta ce, kamar yanda ka mata ciki mana, kamar yanda ka mata ciki mana. Haba abin a Hassan, sai ka ce wani mugun labari, kalli sauyawar fuskarka, ko dai ka so sai ka gama shan angwancin cikin ya shiga. To wani angwanci kuma bayan wannan, an je honeymoon an dawo da goro. Da kyar ya tsaitsaita nutsuwarsa, sai kagaro murmushi cikin hikima ya wayance mata, ya ce, ya fara dariya ya ce, mamaki nake, ciki da wuri haka? Ita kuwa kasan zuciyarta ma takaicinsa take ji, ta ce, kai ne kai shigar wuri, baka jira ta tare ba, dole ka ga ciki da sauri haka. Murmushi abin da bai taɓa yi ba, fita da irin wannan jallabiyar da yake zaman gida da ita shi yayi. Ya miƙe kurum yayi ɓangaren Fulani. Ba ta nan, da saurinta ta je kaiwa Sarki Albishir shi kuwa ya shigo ɗakin kai tsaye. Kuka ya tarar tana yi, ya cizgo ta ta miƙe tsaye yana ganin yanayinta. Tana ganin yanayin shi ta shiga ruɗu, muryar tana rawa ta furta, "Na rantse da girman wanda rayuwata take hannunsa, ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Ban san inda aka samu wannan cikin ba." Wani mahaukacin mari Ali ya dira mata sai da ta ga taurari ba adadi. Ya ce, "A ruwa kika sha? Na ce don ubanki a ruwa kika sha cikin? Za ki kawo min hauka a nan, banza shegiya mara imani? Dama duk shekarun nan maza kike bi ko? Sai yanzu Allahu ya tona miki asiri. Wallahi ki sani ba zan taɓa lamuntar wannan jakancin ba. Idan na karɓi cikin nan shege nake wallahi. Wallahi sai duniya ta san me kika aikata. Ai ni ba wai wawa ba ne, jahilar yarinya mara dangana kawai." Kuka kawai take tana ba shi haƙuri, amma sai faɗa yake yi. Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Don Allah ka daina ɗaga murya ya Ali, kar bayi su jiyo mu, sai maganar ya zama tsegumi a cikin gidan nan. Wallahi ka yadda da ni, ban taɓa aikata wani abu ba da igiyar aurenka." Wani marin ya kuma dira mata, ya cafko wuyanta sai da ta ga mutuwa kusa, sannan ya ture ta ta faɗi a ƙasa. Ya juya yana kawowa ƙofa. Ummu da ta je mai martaba na faɗa ta dawo. Nan ta gansa tsaye, ta kura masa ido cikin tuhuma. Zai iya cewa wannan ne karanta na farko da ta tsoma idanunta cikin nasa. Murya a kasa ta ce, "Idan ka fitar da wannan maganar, Allah ya isa ban yafe maka ba. Ko Zuhair ka sanarwa da zancen cikin nan cewar ba naka ba ne, ban yafe ba. Kuma ba zan lamunci ka ce ba ɗanka ba ne. Naka ne ko da kuwa na waye ne, ka ji na gaya maka." Wawa kawai da bai san ciwon kansa ba. Sadda kan shi yayi a kasa ya wuce kawai ba tare da yayi magana ba sam. Shiga cikin ɗakin ta yi, ta zauna saman gado, ta kurawa Manga ido, tana so ta gano gaskiyarta. Kallon da Manga ta yi ta ce tana kuka, "Wallahi Ummu, ban san komai ba, ba abin da na sani, ban taɓa yi ba, wallahi sharri ne kawai. Dan Allah ki taimaka min, ki nuna masa gaskiya ummuna, dan Allah." Rungume ta kawai Ummu ta yi tana bubbuga bayanta a hankali. Allah sarki, wannan kenan. Allah sarki. Ɗago ta yi ta kalle ta sosai ta ce, "Auta, kalle nan, daina kukan haka." Ɗagowa ta yi ta kalle ta sosai ta ce da ita, "Auta, ki kwantar da hankalinki, ki daina kukan nan, ki nutsu ki gaya min gaskiya, abin da nake son sani." Gyaɗa mata kanta ta yi sannan ta ci gaba, "Sanar da ni gaskiya, a lokacin da 'yan fashi suka ɗauke ku sun miki fyaɗe?" Tana kuka ta ce, "Wallahi Ummu, ba su samu nasara ba ko kaɗan a kaina. Humaira ce kawai suka samu sa'arta, amma banda ita ba kowa har ni." Jinjina kanta ta ce, "Shirya, tashi mu fita." Ba musu suka fito a tare zuwa asibitin kwararru ta jiha. Binciken dai ya nuna cikin watan shi 1 da sati 2. Kuka sosai Manga ke yi har suka dawo. Wato dai ta tabbata cewar lallai cikin nan, lallai ta tabbata ciki ne da ita. To amma ta ina, garin yaya hakan ta faru? Har suka isa ɓangaren su kuka take yi. Zama Ummu ta kare ta fuskance ta tace, "Autan Ummu, sanar da ni gaskiya tsakaninki da Allah. Na miki alkawarin zan yadda da komai da zaki faɗa. Ke kuma ki ji tsoron Allah, ki sanar da ni ya gaskiyarki. Waye mahaifin wannan cikin?" Da sauri ta ɗago ta kalle ta tace, "Wallahi azim Ummu, ban taɓa tarawa da wani ɗa namiji ba, ciki kuwa har da mijina Ali Abbas. Ba zan miki karya ba Ummu, ban san mafarin wannan cikin ba, ban kuma san ubansa ba." Jinjina kai Ummu ta yi cike da al'ajabin wannan lamarin. In dai har Manga ta haifu, yaro ne zai bayyanar da uban shi, amma ta fi zargin Ali Abbas ne ke son ya rabu da Manga yanzu kuma. Ƙofa ta yi ta ce, "Maza je ki kwanta ki huta, domin kuwa bacci nake so ki. Kar in jikin sanarwa da kowa wannan lamarin, domin Ali Abbas shine zai karɓi wannan yaron." Bata ce komai ba sai kurum ta kwanta, ba don ta yi baccin ba, sai dan ba ta san, sai dai bata san me ma za ta yi ba. A ɓangaren Ali Abbas kuwa, Yana zuwa ɗaki wani bakin ciki ta turnike ci. Ali Abbas kuwa yana zuwa ɗaki wani bakin ciki da takaici ne ya turnike shi. Wato daga zuwansu Indiya har wani ya hurewa Manga kunne, har ya lahanta mata rayuwa. Shi dai wallahi ya ji baki ɗaya ta fitar masa a rai, amma ba zai iya jayayya da hukuncin Ummu ba. Yanda Manga ta ga rana haka garin Allah ya waye mata. Ko da aka kawo breakfast ma ko kallon shi bata yi ba. Ta yi mamakin dalilin Ummu na kin zuwa ta duba ta. Ta sani ko da bata zo ba, kullum takan aiko a zo a duba ta, saboda men ɗakinta ba a shiga da wuri har sai ta fito. Tana tsakiya da tunanin ta jiyo sallamar wata hadima. Ɗagowa ta yi ta kalle ta, ita kuwa ta zube a wurin. "Ranke daɗe, in ji Fulani wai ki fito za ku fita." Ba musu ta miƙe ta sanya hijab ɗinta ta fito, ta bi bayan hadimar har suka isa gun mota. Ganin Ali Abbas a mota ya mugun kara tayar mata da hankali. Kallon Ummu tai ta ce kanta a kasa, "Barka da kwana, Ummu." Janyo ta a jiki Ummun tai da yake tana baya ta ce, "Lafiya kalau autan Ummu Hafsatu Manga. Allah ya miki albarka. Yaya jikin kuma?" Kwalla ne ya taru a idanunta, ta kasa magana. Sai da suka hau hanya ta ce, "Ya Ali, barka da kwana." A daƙile ya amsa da lafiya. A taƙaice Ummu bata ji daɗin yadda ya mata ba sam. Gabaki ɗaya tausayin Manga take ji, sannan kuma bata son tonuwar asirin yarinyar. Ta kasa gane kan wannan al'amarin, amma sam bata wa Manga tunanin bin maza. Ta mata shaidar halaye na gari, sai dai ko wani abin da ba zai wuce kaddara ba. A yanda ta yi lissafi ma da 'yan fashin suka yi mata fyaɗe, da tuni cikin ya kai wata 5 ai ko mafi, tunda ai ba yau ba ne. Amma wannan daga ina? Girgiza kanta ta yi tana jinjina tunanin da mai martaba ya yi kai tsaye na kawar da wasu 'yan gulmace-gulmace da ka iya tasowa a cikin masarautar. Lalle wannan shi kaɗai ne mafita a gare su baki ɗaya. Kai tsaye gidan Ali Abbas da ke Arkilla can gandu suka wuce. A babban main palo suka sauka. Dama babu wani na buƙata a gidan, sannan akwai hadimai. Bayan sun zauna, Ummu ta kalle shi da kyau ta ce, "A gaban idanka mai martaba ya gama zartar da wannan hukuncin. Lallai ka kula da matarka sosai da sosai. Ba na son wannan maganar ta kara tashi har sai ta haifu tukunnan. Akwai abin da muke zargi akan wannan cikin, kuma ta hakan ne kurum za mu kai ga gano me ake ciki, menene ma'anar wannan cikin. Tunda yake tana da hadimai, kwanaki 2 za ka musu a nan, sai ka biyu a can, sai ka yi biyu a can ɗin ma, ka yi biyu a nan, ka yi biyu a can. Kana ji na ko?" Gida mata kansa yayi cike da takaici. Ta miƙe kawai ta ce, "Autan Ummu, zan kira ki anjima. A yi ta zaman haƙuri, kayanki suna hanya. Yanzu kam ki yi zaman gidan mijinki shine mafi a'ala a gare mu baki ɗaya. Ban yarda da rashin kunya ko wani abinki da ki masa ba." Ita ma gyaɗa mata kai kurum ta yi, ba ta yi magana ba. Daga nan ta fice. Haka suka zauna shiru, ita a tsorace, shi kuwa tamkar ya hallaka ta yake ji, har wasu daƙiƙu da mintuna suka shuɗe ba wani mai wawaninsa magana. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya tashi ya shaƙo wuyanta ya ce cikin fusata, "Tun farkon haɗuwata da ke, tausayi ne ya rinjaye hangen miyagun halayyarki a wurina. Daga bisani kuma nasara da wani mugun tsafin naku na buzayen daji kika yi sa'ar sace min zuciyata na so masanki. Na tabbatar da zancen hudana a baya a yanzu cewar kuɗin nan mayu ne. Ban da haka, ta yaya iyayena da kansu zan rantse musu cewar ni ɗin nan ba ni na miki ciki ba? Ban san da wannan ƙazantar cikin ba, amma su nuna sun fi yadda karairayenki akan gaskiyar da na sanar musu. Wallahi ku bakin mayu ne masu muguwar zuciya. Kuma ni ba zan kore ki ba, amma bakar wuya ce za ta sanya ki gudu daga gidan nan da kafafunki.
Matsafa kawai, masu bin mutane da baƙar yaɗiya, azzalumai, masharranta. Kuka Manga ta fashe da shi iya ƙarfinta. Allah sarki, wannan kenan. O o o, Hudallahi, kin bani tausayi. Au, Manga dai ko Mangadu, kin bani tausayi Manga, Hafsatu Manga. Allah sarki. Duka duka anan zan dakata, sai kuma da littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Naku Dan Salma, ku huta lafiya.